Rigar Datti, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ashraf kan ofis ya koma ya ci gaba da aikinsa. Wanda aka sa ya saci takardun a cikin members ɗinsa sai ɓuya yake yi. Sam Ashraf bai kula shi ba, sai ma wani abu da ke mai yawo a zuciya. Wato Kawu abin tsoro ne na gaske. Ya tura ɗansa ya yi abu, yanzu in asiri ya tonu fa? Lallai mutumin nan wato a kan abin da yake so zai iya amfani da kowa. Ya ja tsakin takaici in ya tuna uwarsa ma amfani yake da ita. Sai yamma ya tashi nan lauya ya sanar da shi ya ce SLC ya sanar musu, sai dai sun ce a jira Darakto ya shigo gobe don shi ne ya yi proposing ɗin project ɗin. Gida Ashraf ya wuce. Yana shiga ya yi fakin sannan ya kira Little a waya. Bayan ta ɗaga ne ya ce, "Turo min ƙawarki." Little ta ce, "Wa kenan?" Ashraf ya haɗe fuska ya ce, "Wace ƙawa zan ce ki turo min bayan Nafisa?" Da mamaki ta ce, "Na ga kun yi sallama ɗazu, ta tafi ai." Da sauri ta ji ya ce, "Ban gane ba, ina ta tafi?" Little ta ce, "Makaranta, ba ta kira ka ba?" Katse wayar ya yi sannan ya yi wurgi da ita gefen kujera. Sai a lokacin ya tuno mai suka yi. Ya yi huci sannan ya ce, "Wa ya ba ta permission?" Kansa ya shafa sannan ya fito ransa duk a jagule. Ɓangarensa ya nufa ya buɗe ƙofa ya shiga. Ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya ɗago don ganin me ke faruwa. Anisa ya gani sanye da wasu 'yan iskan kaya, riga ce iya cibiya sai wani mini skirt a jikinta. Ta yi kyau sosai. Sannan kwalliya ce ta tada hankalin duk wani namiji in dai yana da lafiya. Duk da shigar ta daki Ashraf matuƙa, ga shi dama ya daɗe rabonsa da ita, don dama ko da tana gidan haushin abin da take mai ya sa yake ƙin kusantar ta. Idanu ya ƙanƙance ya ce, "Ke kuma me kike yi a nan?" Cikin takun jan hankali ta taso ta fara tahowa tana tuno shawarar Umma. "Ki mai da shi naki. Zuciya da gangar jiki, bayan mun gama amfani da shi sai mu nuna mai ya yi kuskuren fifita kucakar yarinyar can a kanki." Ta ƙaraso tare da zura hannayenta ta wuyansa, ta kwanto a jikinsa sannan ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Hubby, na san ka yi missing ɗina. Ka san sau nawa na yi missing ɗinka?" Ashraf ya ɗago ta sannan ya ce, "Me kike yi a nan?" Bakinta ta saka a nashi, nan fa ka ji tsit malam. Duk yanda ya so ya daure ya ture Anisa ya kasa, don kuwa in zuciyarsa ba ta so to fa jikinsa na so. Nan ya sungume ta suka yi ɗaki. Bayan sun gama ne sun yi wanka sannan Ashraf ya haɗe fuska tamau. Ta matso kusa da shi tare da ɗaura kanta a kan ƙirjinsa ta ce, "Hubby, ba za ka yafe min ba?" Kallonta ya sannan ya ce, "Anisa, sam ni na rasa mai ke damunki." Ta cusa kanta a ƙirjinsa tare da saƙale hannunta ta bayansa ta ce, "Tuba nake dear, ba zan sake ba." Ya yi shiru. Hakan ya sa ta ci gaba. "Ba ka san yadda nake ji ba in ina zaune a gun Umma." Ɗago ta ya zai yi magana Nafi ta faɗo mai a rai. Jiya ya tuno sanda ya rungume ta a jikinsa, mai ya sa ba ya jin irin wannan yanayin in yana tare da Anisa? Miƙewa ya tsaye ya wuce toilet, ta bi bayan shi da kallo. Sannan ta tuno sanda ta gansu sun shiga mota da Nafi. Ashraf kam a toilet ruwa kawai ya sakar wa kansa ya sa hannunsa ya riƙe bango. Ruwa na dukansa a bayansa. Idanu ya rintse, sai dai abin takaici Nafi ya hango sanda ta shiga cikin ruwa. Ya buɗe idanuwansa tare da kallon madubin da ke toilet ɗin. Mamakin kansa yake yi. A ce kamar shi ya zauna yana tunanin wata 'yar ƙaramar yarinya. Nafi kam tun bayan isarta makaranta sam ta rage ko magana. Don da ba ƙawar da za ta yi hira da ita, karatunta kawai take yi. Sai dai a 'yan kwanakin nan har rama ta yi, saboda ko abinci take ci tunanin Ashraf take yi. Wannan abin duk ya ishe ta, ta ƙosa su Feri su dawo, ko don ta samu damuwar da ke damunta ta ragu. SCL hankalinsu ya tashi jin gaskiyar al'amari a gun darakta cewar abokinsa ne ya ba shi. Wannan dalili ne ya sa suka rubuta takardar haƙuri suka aika kamfanin su Ashraf, wanda hakan ya sa ma'aikatan kamfani ɗin suka tausaya wa Ashraf, sannan suka yi da-na-sanin abin da suka aikata a gare shi. Matsayinsa ya ɗaukaka, don su cewa suka yi a ba shi matsayi babba wanda ya dace da shi. Kawu kam duk yanda ka so ka san baƙin cikin da ke ransa ba za ka taɓa sani ba, a fili ya fi kowa farin ciki, don har murna aka dinga taya shi ganin yadda yake ta farin ciki kamar me. Sai dai Ashraf kam kallonsa kawai yake yi, don ya san sarai ya fi kowa baƙin ciki. Sati 2 da komawar Nafi makaranta 'yan sukul suka dawo. Farin ciki a gunta kuwa ba a magana. Nan suka haɗu da Feri da Feri da Jibiya. Sai dai Feri na ganinta ta san akwai abin da ke damunta. Da daddare bayan Jibiya ta yi barci, Feri ta kalli Nafi ta ce, Fina, me ke damunki? Nafi ta yaƙe ta ce, ba komai. Feri ta sa hannu ta dafa ta ta ce, Nafi, a kan yayanki ne? Hawayen da ta daɗe tana haɗiyewa ne suka zubo. Feri hankalinta ya tashi ta ce, Fina, mene ne? Nafi ta goge hawayenta sannan cikin muryar tausayi da raɗaɗin zuci ta ce, Feri, ina jin son Yaya Ashraf shi ne zai zama ajalina. Feri ta kalle ta ta ce, Fina, me kike faɗa haka? Nafi ta ƙara share hawayenta ta ce, Feri, ko barci nake da tunanin mutumin nan nake kwana. Kullum sai na yi mafarkinsa. Rashin ganinsa na hana ni komai a rayuwar nan. Na rasa ina zan sa kaina. Ita kanta jikin Feri sai da ya yi sanyi ta ce, Fina. Yanda ta kira sunan Nafi ne ya sa Nafi ta tattara hankalinta kanta. Feri ta ci gaba, na fahimce ki. Sai dai Fina, ina so ki koya wa kanki danne so. Kada ki kuskura ki bari shi wanda kike yi wa wannan son ya fahimce ki. In kuwa kika bari har hakan ya faru, maganar gaskiya ko shi ma yana son ki zai dinga wulaƙanta ki. Nafi ta kalle ta ta ce, ta yaya? Feri ta yi dariya ta ce, kar ki damu, zan koya miki yadda za ki yi ki mamaye zuciyar wannan yayan naki, ba tare da kin wulaƙanta ba. Nafi ta yi murmushi tare da rungume Feri ta ce, Feri, shi ya sa nake ma Allah godiya da ya sa kike a matsayin aminiyata. Feri ta harare ta ta ce, ba wani nan. Bayan na yi na yi ki zo mu je gidanmu kin ƙi. Nafi ta yi murmushi ta ce, na fi son zaman makaranta. Feri ta ce, shi kenan. In kina son ki san komai na kama saurayi sai kin yadda za ki bi mu wannan hutun. Ammi na son ta gan ki, kuma kin ga daga wannan hutun sai extension. Nafi ta ce, zan yi tunani a kan hakan. Suka sa dariya dukansu. A Riga kuwa yayyen Danti suka matsa mai sai da suka sa shi ya sake aure. Ya auri wata bazawara Bafulatana, tana da 'ya'ya uku, sai dai ya ce shi ba zai riƙe ba. Ita kaɗai ya ɗauko sannan ya yi mata kashedi sosai a kan dabbobinsa. Ko garken ma ya hana ta zuwa saboda ba ya son ma ta san yawan dabbobinsa. In zai fita kwaɗo yake sawa a ƙofar garken sannan ya kakkare itace. Ita ma sam ta nuna mai ba ruwanta da shirginsa. Hakan ya sa yake jin daɗin zama da ita. Su Nafi manya an yi hutun first term, da ƙyar ta yarda ta bi su Feri gida ta yi hutu. Sun yi WAEC sun yi NECO. Yau sun tashi suna ta shirye-shiryen graduation da za a yi musu. Zuwan Little biyu, ɗaya da Momi ɗaya kuma ita da direba. Tana zuwa kawo wa Nafi provision. Sun tashi a gida ita kaɗai za ta so don Momi tana da biki. Hakan ya sa ta kira Habib ta faɗa mai, da sauri ya amsa a kan zai zo, don kuwa shi ma yana son ganin Nafi. Bayan Habib ya zo ne ya ƙarasa gun abokinsa wato Ashraf, nan ya sanar da shi inda za su. Shiru Ashraf ya yi yana tunanin tabbas yana jin rashin yarinyar nan har cikin jikinsa, amma zuwansa ba zai kawo masa raini ba kuwa? Habib ya dafa shi ya ce, mutuminmu mun wuce. Da sauri ya ji Ashraf ya ce, ni ma za ni don ina ganin bai kamata har ta gama school ban je ba. Habib ya yi dariya ya ce, ashe ka san abin da ya dace. Na tabbata da Little ce a can da ka je ya fi a ƙirga. Ashraf bai amsa mai ba ya tashi ya shiga ɗaki. Bayan ya shirya ya fito. Kallon ɗakin Anisa ya wanda ya tabbata barci take har lokacin. Ya zari key ya yi waje. Sun tsaya gun ajiye motoci Ashraf ya ce, ku tafi da motarku, don ni tawa tafiyar daban. Sannan ba na ji zan yi awa ɗaya dama a can. Sun fito suka fara tafiya, Habib na gaba shi yana baya. A hankali yake tuƙi yana tunanin me zai ce mata in sun haɗu. Wata zuciyar ta ce, sannu congrats. Hi 'yan mata 'yan makaranta. Kansa ya shafa ya ce, ke zai sa in fara mata magana. Ita za ta gaida ni ai na san ni kuma sai na amsa. Ya yi murmushi ganin komai ya zo da sauƙi. Har suka isa yana ta 'yan tunane-tunanensa. A makaranta kuwa lokacin har an fara programs. Su Nafi an shirya cikin kayan 'yan mata atamfa da siket an sha ɗauri za su yi drama ne ita ce lead. A lokacin da su Ashraf da Habib suka iso. Daidai nan an fara gabatar da drama ɗin kenan. Nafi sam bata kula sun iso ba, ta zaƙe sosai tana gudanar da scene ɗinta na star ɗin cikin diramar. Kowa ya nutsu yana kallo. Nafi sai burge mutane take yi da Turanci ga iya acting. Ba wai don ta fi kowa ba ne aka sa ta a'a, sai don yanayin yarinyar yanayin Nafi ne. Su Little sai fara'a ake yi. Habib kam kallon Nafi kawai yake, yana tsananin mamakin yarinyar da ba ta yi firamare ba ita ce take Turanci haka. Shi kuwa gogon ya kafe kaf, shi ba wai Turancin ba ne ya fi tada mai hankali, yanda ta girma ne ya fi ba shi mamaki. Ba wai wani ƙiba ta yi ba sai dai cikar mace kam Nafi ta yi shi a wannan lokacin. Ta ƙara gogewa. Sam ya sha'afa a cikin tunanin yarinyar. Ji ya yi Little na taɓa shi.
Ya kalle ta fuskar nan a ɗaure. Little ta ce, "Yaya ka ga Fina? Don Allah ba ta burge ka ba?" Ya harare ta sannan ya ce, "Ina wani abin burgewa ta fito ƙandar-ƙandar ko mayafi?" Ya faɗa tare da juya kai. Little ta ɗan turo baki sannan ta kalli inda Nafi take. An gama drama Nafi tun ana yi ta hango su, ai kam ana gamawa ta taho gunsu. Little ta riƙe hannunta cikin tsananin farin ciki ganin junansu. Nafi ta ce, "Little." Little ta saki murmushi tare da ƙara riƙe hannun Nafi ta ce, "'Yar uwa congrats." Nafi ta yi murmushi sannan ta kalli Habib ta ce, "Ya Habib." Habib ya yi murmushi cikin kulawa ya ce, "Princess congrats, tun ɗazu nake ta kallon ki sai burge ni kike sake yi." Nafi ta maida kallonta kan Ashraf wanda shi ma kallonta yake tun da ta zo gun. Kallonsa kawai ta yi ta ce, "Yaya sannu." Tana faɗa ta maida kallonta kan Little. Kallon mamaki ya bi ta da shi. Me hakan? Abin da ya faɗa kenan a ransa. Cikin mamaki, "Yaya sannu." Ya ƙara kallonta. Gani ya yi sam ma hankalinta ba ya kansa. Ransa ya kai ƙololuwar ɓaci. Nafi kam hannun Little ta ja ta ce, "Yaya Habib muna zuwa," suka yi gaba. Kallo Ashraf ya bi ta da shi. Su kam gun su Feri suka nufa nan suka ci gaba da hira. Ita kuma Nafi ta je ta canza kaya zuwa kayan makaranta, tare da sa graduation gown ɗinta. An gama taro suka fito tare da su Habib jikin wata bishiya suka zauna. Babbar sallaya irin manyan nan suka shimfiɗa suka zauna. Ashraf da Habib kuma suka zauna a kan wani benci da ke gun. Ashraf ya ɗau waya yana dannawa. Sai dai jefi-jefi yana kallon Nafi. Haushi duk ya ishe shi. Ganin yadda sam ta ɗauke kai daga kansa ko gaida shi ba ta yi ba balle ma ya sa ran za su ɗan yi magana. Haɗa ransa ya yi tamau ya riƙe wayarsa kawai yana dannawa. Su Feri ne suka iso suka Nafi ta kalle su ta ce, "Wannan yayana ne Yaya Habib." Ta faɗa tare da nuna Habib ya yi murmushi. Su Feri suka gaishe shi. Ta kalli Ashraf ta ce, "Wannan ma yayana ne sunan shi Yaya Ashraf." Ta faɗa tare da nuna Ashraf. Ashraf ya sake haɗa fuska wato shi da Habib duk matsayinsu ɗaya take nufi ko me? "Yayana Yaya Habib, Yaya Ashraf." Wani mugun kallo ya bi ta da shi. Nafi kam ɗauke kai ta yi tare da kallon Feri. Yana kallo suka zauna suna hira sam ma ko kallon inda yake ba ta yi. Ashraf kam ya cika fam ko hira da Habib yake neman jansa da shi ya kasa biye mai. Suna nan a zaune suna hira sai ga wani saurayi ya iso. Kana ganinsa ka san yayan Feri ne, don suna kama sosai. Yana isowa ya kalli Nafi sannan ya sa hannu a saitin inda zuciyarsa take ya ce, "Fina zuciyata za ta…" Ya yi kamar irin numfashi na neman yankewa. Feri da Nafi suka yi dariya. Nafi ta ce, "Yaya Nabil za ka fara ko?" Little ta kalle su ta ce, "Au wasa yake?" Nabil ya yi murmushi sannan ya kalli Little ya ce, "'Yar uwarmu." Little ta zaro ido don mamaki ya ci gaba. "Ke 'yar uwar Fina ce, kin ga kuwa 'yar uwata ce." Habib ya yi dariya ya ce, "Lallai guy ɗin nan kana da abin dariya." Nabil ya ci gaba da magana yana kallon Little ya ce, "Little in ba ki taimake ni ba kin sa ƙanwarki ta so ni ina ji za ku zo jana'izata." Nafi da Feri suka sake yin dariya. Ashraf ransa ya ƙara ɓaci. A zuciye ya miƙe ya ƙarasa gun motarsa ya shiga. Kansa ya kwantar a kan kujera zuciyarsa duk ta gama ƙulluwa. Haka take yi wa maza dariya? Kallon gun ya yi ya ɗauka zai ga tana ko kallon inda yake sai dai abin haushi hira suke cikin annashuwa da Nabil. Motarsa ya tada. Nafi ta kalli gun da sauri zuciyarta duk ta fara sanyi. Anya kuwa wannan hanyar ita ce? Feri ce ta mintsine ta a cinya wanda hakan ya sa ta daina kallon motar. Sai dai zuciyarta duk ta karaya. Little ce ta kalli Habib ta ce, "Yaya Habib ina Yaya zai je?" Habib ya girgiza kai sannan ya ce, "Wallahi ban sani ba ni ma." Ashraf har ya fara tafiya ya ga ba zai iya jurewa ba a zuciye ya fito inda suke. Hannu ya sa ya fisgo Nafi da ke zaune suna barkwanci da Nabil. Nafi ta kalle shi fuskarsa a haɗe ya ce, "Miƙe." A hankali ta miƙe, ya gaba ta bi bayansa. Jikin mota ta tsaya ya kalle ta ya ce, "Shiga." Fuska ita ma ta haɗe ta ce, "Ina?" Ya ce, "Za ki shiga ko sai na shigar da ke da kaina?" Kallon mutanen gun ta yi ta haɗa rai sannan ta shiga fuska a haɗe. Shi ma ya shiga. Gilas ɗin motar ya zuge ya maida kallonsa kanta ya ce, "Wasa nake da ke?" Ta kalle shi ita ma ta ce, "Mene kuma? Me kika yi tambaya ta ma kike?" Ta turo baki ta ce, "To ni mene ka faɗa min?" Ashraf ya ƙura mata ido cikin takaici ya ce, "Kina son ki ce min ba ki san ma me kika yi min ba? Sannan ko kunya ma ki fito gaban maza ƙandar-ƙandar ko mayafi wai ke a dole kina drama ko?" Nafi ba ta amsa ba sai baki da ta turo.
Ya ƙara cewa, shi kuma wancan waye, miye haɗinki da shi za ki zauna kina washe mai baki? Nafi ta kalle shi sannan ta ce, mun saba da shi ne fa. What? Kun saba? Meye shi a gunki? Nafi ta juya kai tare da yin ɗan yin ƙunƙuni. Ya ce, me kike cewa? Kallonsa ta yi ta ce, jira na ake yi, na bar mutane. Zai sake magana ya ga ta buɗe ƙofa. Kallon mamaki ya bi ta da shi. A zuciye ya ja motarsa da gudu ya yi waje. Nafi ta bi bayan motar da kallo jikinta duk ya yi sanyi. Idanuwanta suka cicciko. Feri ce ta matso ta dafa ta suka kalli juna suka yi murmushi. Ganin yadda jikin Nafi ya yi sanyi ya sa Little ta ce, mai ya ce miki? Nafi ta yi murmushi ta ce, tambaya ta ya yi kawai yaushe za mu dawo, na ce masa yau wasu kuma sai gobe. Little ta ɗan taɓa baki ta ce, a kan haka ne na ga ya zuciya, ni wallahi na ɗauka ma ko laifi kika yi. Habib ya yi dariya ya ce, kin san yayan naki ai gimbiya. Haka dai suka yi ta hira sama-sama. Sannan suka yi sallama tare da tafiya da kayan Nafi, yanda gobe sai dai ta taho ita kaɗai. Shi kam Ashraf har ya isa gida zuciyarsa ba ta yi sanyi ba, sai ma ƙara tunano abin da ta mai kawai da yake yi. Sannu yaya, lalle kalmar nan ta bala'in ɓata mai rai. Ya cije leɓe tare da yin kwafa. Lalle yarinyar shi za ta dizga? Da ƙarfi ya shiga gidan ko mai gadi bai kalla ba ya fito tare da rufe ƙofar motar da ƙarfi ya yi ɓangarensa. A falo ya ga Anisa. Tana ganinsa ta taso da sauri tana neman rungume shi. Gocewa ya wuce ta yi gaba. Kallon takaici ta bi shi da shi tana kallo ya shige ɗaki tare da rufo ƙofar da ƙarfi, wanda har sai da ya sa ta ɗan razana. Yana shiga ya cire kayan ya wuce toilet. Ya daɗe yana zuba wa kanshi ruwa kafin ya fito. Ya kwanta a kan gado tare da ɗaura hannu a kan goshinsa. Anisa ce ta shigo cikin kissa ta zauna a gefen shi ta ce, "Dear, mu je ka ci abinci ko?" Juya mata baya ya ce, "Ba na son magana yanzu, barci zan yi." Kallonsa ta yi ta ce, "Amma." Wani kallo da ya mata ya sa ta miƙe ta yi waje. Nafi ce bayan isha'i zaune a hostel ita da Feri da Jibiya suna cin abinci. Sai wasa kawai take yi da cokalinta. Sam ta kasa kaiwa bakinta. Feri ta kalle ta ta ce, "Ban ga laifinki ba Fina, gaskiya Ashraf ya haɗu ƙarshe, sannan rashin maganarsa da haɗe fuskarsa charm ɗinsa ne." Nafi ta buga mata harara. Feri ta ce, "Sai dai ba wai ina nufin haɗuwarsa da charm ɗinsa ba, ko kuɗinsa su ne za su sa ya fi ƙarfinki ba ko ki karaya ba. Sai dai." Shiru ta yi ba tare da ta ƙarasa ba. Nafi jiki a sanyaye ta ce, "Sai dai me?" Feri ta ce, "Sai kin yi da gaske don irin su ko suna son abu in har ka nuna musu soyayya da yawa, to fa za ka sha wahala. Kina da kyanki ga gashi ga ki 'yar cas. In har kika bi yanda ya kamata Ashraf ba zai miki wuyar samu ba." Nafi ta kalle ta sannan ta ɗan yi murmushin yaƙe ta ce, "Feri, ni fa ba 'yar gidan ba ce. Na daɗe ina so in sanar da ku hakan." Hararar ta Feri ta yi ta ce, "Na sani ai." Mamaki ne ya bayyana a fuskar Nafi ta kalle ta ta ce, "Yaushe kuma ta yaya?" Feri ta yi dariya ta ce, "Kin manta na san sunanki sannan sanda muna jiniyo ai kowa ya san Bafulatana ce ke. Kuma ke ma da kanki kin faɗa kin ce daga ƙaramar hukumar Gwaram kike." Nafi ta yi dariya sannan ta ce, "Lallai Feri." Feri ta ce, "Ban san matsayinki a gidan ba sai dai ina so ko ma meye matsayinki kar ki bari wannan ya rage miki daraja." Nafi ta kalli Jibiya ta ce, "Jibiya, lallai ki kiyaye yayan nan taki. Ƙwaƙwalwarta a cike take tab da plan." Suka sa dariya. Nan suka shiga hirar bikin Jibiya, wanda za a yi bayan sun koma ba da daɗewa ba. A ranar dai ba su yi barci ba don hirar ƙarshe a makaranta. Washegari da safe kuwa suka shirya suka kamo hanya. Yaya Nabil ne ya zo ɗaukar su. A hanya ma hira suka yi ta yi. Nabil na ƙara sa su dariya don mutum ne mai tsananin barkwanci. Nafi suka fara ajiyewa sannan suka yi sallama. Ganin gidan ya sa Nabil ya kalli Feri bayan Nafi ta shiga ciki ya ce, "Farida dama a gidan marigayi Abbas Sale take?" Feri ta ce, "Ka san shi ne?" Nabil ya juyo ya ce, "Kin manta?" Ta kalle shi ta ce, "Me fa?" Ya harare ta ya ce, "Inda Dad ya yi aiki da ai kamfaninsa ne." Ta mai kallon mamaki ta ce, "Haba! Inda ya ajiye aikin bayan mai kamfanin ya rasu?" Nabil ya ce, "Bingo, kin san ai da sakatare ɗin marigayin ya fara, daga nan har ya zama chief director." Jibiya ta ce, "Mai ya sa don ya rasu ya ajiye aikin?" Nabil ya girgiza kai alamar bai sani ba sannan ya ce, "Kawai dai na san ya taɓa cewa mutuwar mutumin akwai wani abu." Sun yi mamakin jin hakan sai dai a gun suka bar maganar suka yi gaba. Nafi kam ɓangaren Momi ta fara zuwa.
Bayan sun gaisa ta yi mata murnar gama makaranta. To masu saurare.